Wata rana muka je wani gida za mu yi shooting fim. Ba zan gaya ma daraktan ba. Ina ya Allah babu ya Allah, shi mai gida kafin ya fita cewa a yi fim ɗin, amma iya tsakar gida. Kar a shiga ɗakin matarsa. Wallahi ana ganin ya fita. Ba zan gaya ma daraktan ba, na gaya ma. Shikenan, ana ganin bawan Allah nan ya tafi. Ai kurin sai aka ce to ai za a iya shiga ɗaki ma. Ita mata ita ma ta bar gidan, ta ce duk abin da muke so kawai mu yi. Shikenan muka shiga gida, aka buɗe ɗaki, har ɗaki har kan gado. Ita ma yarinyar da muka yi aikin da ita, ba zan gaya maka ita ba. Ita ce ta fito a matata. Shikenan tana tsaye a bakin gado, ni kuma ina kwance a kan gado. A'a, ana cikin aiki, ashe mai gida ko mantuwa ne ya dawo. Yana sako kai ya hango na tsakiyar gadon matarsa, ta yake kai, haka muka yi da ku, haka muka yi da ku dan kaza kazan ku. Sai da rasa ta ke mu je waje, mu je waje, mu je. Nace ya mu je waje, ai ya shigo. Haka muka yi da ku. Nace Allah ya baka haƙuri, wallahi tallahi aka sai aka samu, wallahi tallahi. Yace me ya muka yi da ku? Ba iya kaɗan nace ba. Alhamdulillahi, a lokacin ka san ban haƙuri na daɗi. Da ta ba shi haƙuri, muka ta ba shi haƙuri, to ai aikin ne in ba a yi haka ba ba zai yiwu ba. To ai da su ku gaya mun ku ce za a shiga ɗaki, amma yanzu garejin ƙato kamar wannan ka zo ka kwanta a gadon mata. Na ce dan girman Allah ka yi haƙuri. Na ce wallahi ba za a sake ba. To ina ga wannan ne shine kawai dai abin da na taɓa samun akasi, wanda inda ba da an ba da haƙurin ba, to fim ɗin ranar zai tashi. Ai ka san aka ce garin Allah ya waye, are mai wuta biyu ɗumame tuwon da ya kwan a dafa mun shi, a samun man shanu ga yaji, kullum da shi nake karyawa. Yasa kake gani na taras. To Allah na tuba, yanzu mutumin da ya riƙe salatin annabi a rana, kana salatin annabi kullum, ga ƙur'ani za ka riƙe, ai kuma zai dame ka a rayuwa da duniya ka. Oh. Bosho a makaranta za ka sha zance yau. Wato shi Bosho a makaranta na samo shi wannan suna. A yau makarantar mai gari, Allah na tuba, wannan da aka yi ta, ai makaranta ce ta je kana yi ka kawai wannan. Makaranta ta gaske. Ka san kaga na yi firamare, na yi elementary, mu lokacin elementary muke cewa, na zo na yi sakandare, na zo na fara aikin gwamnati. Daga aikin gwamnati na koma makaranta, daga komawa ta makaranta sai wasan kwaikwayo ya nannaɗe ni. Yana nannaɗe ni, nace to abin da ya dace bari in sauka in ƙyale aikin gwamnatin nan koma in rungumi wannan sana'ar. Ka ji yadda ake ci.
An taɓa maka dukan gaske a wasan Hausa?
Eh to, dukan gaske da aka taɓe min, wani ne ya bani wani zobe, wannan zancen da nake maka aƙalla an kai shekara 40. Ya bani zobe ya ce duk abin da ya tunkaro ni kan in gudu. Idan ma ya taho ya ganni guduwa zai shi. Wallahi na yi Allah babi Allah na maƙala zobe. Yau kwatsam ba ya ga wani garjejin mahaukaci ba. Kowa ya gudu. Na ce wallahi ba inda za ni. Da ya zo ya samu ƙwayar ido na, ido ka. To ni dai daga nan ban san yadda aka yi ba wallahi. Wucewa i Me ya faru? Don faɗuwa na yi. Wa ido na ido ka na ɗauka ta fashe wallahi lokacin. To wannan shine dukan da ba zan manta ba har da alƙiyama. Uwani ware ware.
Eh?
Uwani ware ware. Uwani ware ware tun tana yarinya. Kan ta haukace. Lokacin ina boshan. Gashi na har gadon baya. In mata suka zo ga maza suna in an wuce sai a dawo. To a wannan lokaci ita ce wacce muka fara tsayawa muka hira, sannan kuma da yawa 'yan matan.
Da kai sun a lokacin kafin kai aure sun kai nawa?
Ni? A'a, ba su fi ƙwaya 46 ko 47. Saboda ka san ni abin ne wato rububi na ka dinga yi a lokacin ina boshan.
Kuma na ga ka haɗa yanzu ga kanan fari dan farin ya ka san ƴan mata suna son irin kuma.
A'a, yo ai ruwa ya dake babban zakara. Ai ruwa ya dake babban zakara ina. Ai tafiya ta tafi dai kawai, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Dan ba mu lokaci, dan ba mu labari a lokacin da kake matashin kana boshan ka.
Eh.
Ya kake ne, ya kake?
Ka san Allah, a lokacin ina boshona, wato gashi na har gadon baya.
Ba ka aski?
Aski? Ai sabon gari muke zuwa mu je mu siyo wani mai mu shafa shi a kanmu, gashin nan iya lolo i baya, inda ka san ɗan gidan Shindiya haka za ka gani. Lokacin da na kafa wani ainihin shago nawa ina business ɗina a ciki, a nan Allah Ubangiji ya haɗani da ita. Ita matata ta yanzu. In ta zo hankalinta da nutsuwarta da yadda take al'amuranta, wallahi su suka burge ni. Har ta ja hankalina kuma ta yi ainihin wuf da ni.
Kai wuf da ita ko ita ta yi wuf da
A'a, da mun yi wuf da juna mana. A ta yi wuf da ni, na yi wuf da ita.
Yanzu yaushe za ka ƙara mata kishiya?
A ina? Kishiya? A'a. Ai ni matata alkawari muka yi ba zan mata kishiya ba.
Ko dai tsoron ta kake yi?
Wa? A'a, don Allah ka daina wannan zance. Yaya tsoro kamar yaya? Miji, namiji ai shi ne majiɓincin al'amura.
Ka san akwai mijinta ce.
Wa? A ni kan ta ce ne ma. Eh, kan ta ce ne ni. Saboda ta nemi biyayya, ta nemi ladabi da biyayya. To kan ta ce ma na yi.
Irin dai irin kamar ɗan chamars ɗin nan. Wai me yasa ne?
Ya kwariya. Masha Allah. Yanzu za ga aiki da cikawa. Masha Allah. To ai shi shigan mulki, idan ka raɓi mulki, dole ka yi shigan mulki. A rubutun fim ɗin, script ɗin da ya zo min ne, wannan turancin da na faɗa a cikin fim ɗin na yi shi, babu shi a cikin rubutun fim ɗin. Lokacin da muka je za mu fara wannan fim, ita Hadiza Gabon wacce ta fito a matsayin matata, sai na kirawo ta. Na ce, "Da Allah kafin mu fara, Hadiza, duk ke a matsayinki na 'yar boko ne, ni kuma ban yi boko ba. Duk abin da na gani na boko, na rubutun boko, zan masa kutse, ke kuma sai ki gyara." Ta ce, "A'a, Uncle Bosho, ai haka." Na ce, "Dan Allah ke dai ki." To zan iya tunawa lokacin da muka shiga asibitin da muka yi aikin, sun yi bikin cika shekara ko 30 ne da kafa asibitin. To sun yi kafe-kafen abubuwa, amma farkon Mashiga asibitin sun rubuta "Congratulation". Shi ne wanda na fara masa kutse. Wanda na ɗaga kaina kawai na ce, "Cungura tula." Ta ce, "Cungura tula kuma?" Na ce, "Eh, gashi na rubuce." Kwata-kwata baya cikin tsarin ainihin shi fim ɗin. Allah ne kawai ya bani ilhama na saka, kuma Allah ya karɓi abin, ya zamanto shi ke sai da ma madalla. Zan iya tunawa a ciki da muka shiga cikin asibitin, sai na tarar da an rubuta female ward. Ina miƙewa kawai na ce, "Family warada."